A sai a yi mai wa'azi, a yi mai nasiha, a faɗa mai cewa wallahi duk mutanen Sokoto in ka ɗauke su ka kai su Makka, in dai da kuɗin haramun na, ba wai Allah shi baka lada ba, kashi Allah zai baka. Dangane da wannan matsala, ya kamata mutane su lura, ka'ida ta Allah ya basuwa, ka'ida ta manzon Allah ya tabbatar. Allah mai tsarki na bai karɓar abu sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki na bai karɓar abu sai mai tsarki. Wallahi ko kayi sadaka da kuɗin sata, kayi wahalar banza. Kayi makaranta, kayi masallaci, ka biya ma mutane haji, misalin kawai wallahi kamar kayi wanka da hitsari. Kaga an yi ba ai ba. Saboda haka ka'ida ce da Allah ya basuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar. Ashe kaga mu ma muna da hanyar da zamu yi ma duk wani barawo wa'azi. Ya an ce barawo, mafi yawa suna ɗauka daga 'yan siyasa, ba sai 'yan siyasa ba. Ɗan kasuwa ya zo ya yi zalunci, ya ki halat, ya ki haram, ya cire ba, ya yi kaza. Idan ya kawo kuɗi ne, sai mu ce a'a, ba mu ansa missa, saboda hanyar da kake samun kuɗi ba hanya ce mai kyau ba. Amma tsakaninku da Allah, an ɗauke shi an kai shi wani ofis, duk ya sace kuɗin ofis ɗin nan. Jibi ya so muna tabarmin masallaci, an ce ayi salati 10 ga Annabi, Allah ya ƙara ƙarwa, Allah ya ƙara ƙarwa, shi ya ci gaba da sata kenan. A sai ayi mai wa'azi, ayi mai nasiha, a faɗa mai cewa wallahi duk mutanen Sokoto in ka ɗauke su ka kai su Makka, in dai da kuɗin haramun na, ba wai Allah shi baka lada ba, kashi Allah zai baka. Babu lada ko guntuwa. Wannan ita ce ka'ida. Ko kaji wasu mallamai na cewa ladar sata, ladar sadaka ce daban, zunubin sata ta, wannan magana ba ta da dalili ko guda daga sunnar manzon Allah. Kuma don Allah, yaushe za a barin sata in dai har ba a wa barayi wa'azi ta wannan hanyar ba? A barawo ya taho ya kawo kaza, sai a ce a gaskiya mu ba mu gamsu da hanyar da kake neman kuɗi ba. Don Allah, an yi mai wa'azi ko ba a yi mai ba?